لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba manta ba wannan shine zaman mu na 97, majalisun mu na 97, wanda kuma idan ba manta ba muna littafi wanda ke bayani game da saki wanda yake da alaka da aure. Idan aure ya gudana tsakanin ma'aurata, wata matsala ta faru wadda aka kasa cimma matsaya, aka kasa shawo kanta, to sai rabuwa. Dan ba yadda za a yi, shine mataki na ƙarshe ya zanto rabuwa. Inda akwai abin da ba rabuwa ba sai a yi. To aure ba a jingine shi, balantana ce an jingina aure zuwa shekara 1, shekara 2, daga bayan ka wuce zaka dawo da ita. A'a, shekara 1, shekara 2, in ka sake ta kun rabu kenan. Sai dai kana da dama in saki ɗaya ne ka dawo da ita, saki biyu ne ka dawo da ita. Idan ya zanto saki uku ne, to yanzu ba magana dawo da ita, sai ta je ta aure, hatta tankiha zaujan gairahu, sai ta je ta aure wani mutumin da ba kai ba, idan kuma ba da haɗin bakin ku ba, a'a, da zaɓin ta ta aure shi, yana son ta tana son shi. Matarka ce a da kai kaɗai kake so ka kaɗaitu da ita, ka zauna da ita, amma yanzu ƙaddara ta sa za ta je ta zauna da wani, kana ji kuma kana kallo. To idan ta aure shi wata ƙaddara ta sa suka rabu, to wannan kaga dama ka dawo da ita, babu laifi. An ya taraja'a in zanna an yuqima hududallah, wannan babu laifi. Amma in ba haka ba, akwai damuwa, akwai damuwa. To amma akwai wani matakin da kuma ba saki ba ne, kuma amma shi ma matakin saki yake. Shine me? Wasu matakai ne da ba a ce masu saki, amma kuma hukuncin su saki ne. Akwai alfasku, a ɓata aure, ba cewa kai na sake ta ba, ba magana saki, kuma kun rabu. A cikin wannan ana iya samun su dalilai da yawa, daga cikin ila'i, a'a, abuwan kul'i. In aka yi kul'i, kul'i ba saki ba ne. In aka yi kul'i ba magana cewa sai ka ce na sake ta, a'a, ba sai ka ce ni wani dan wani na sake ta sake kaza, ai magana kul'i ya kai. Ɗaya kenan. To akwai kuma wasu matakai guda biyu da saki zai iya faruwa, amma ba sunansa saki ba, amma kuma sakin ne. Abin nufi ba a talak aka ce ba, amma hukuncin talak ɗin yake ɗauka. Shine al-ikhtiyar. Al-ikhtiyar ba wa mata zaɓi tsakanin kai ko kuma waninka. Matarka ce tana igiyarka, amma ba ta son ka, ba ta ƙaunarka. Me yasa? Oho. To wannan za a iya zanto an ba ta ikhtiyari. In an samu ikhtiyarin nan, in ta zaɓi wani ba kai ba, saki ne. Kaga ba ca kai ka sake ta ba, yanzu saki ne. Akwai ila'i. Ila'i ba saki ba ne, ba ca kai na saki matata wance ba, amma yana iya ɗaukar hukuncin saki in ya kai matakinsa. An gane da kyau? A yau al-Imam Ibn Majah cikin taimakon Allah subhanahu wata'ala ya ƙulla wani babi wanda yake ɗauke da unwani. Unwanin babin shine, mutum ne yake da mata, kana zaune da matarka, kana son ta, tana son ka, ai sai da ma soyayya ta kullu shi yasa kuka yi aure. Kana son ta, tana son ka, kuna zaune kai da iyalinka, kai da matarka, kana son ta, tana son ka, kuna ƙaunar juna, babu wata matsala. To yau da kullum in ji Bahaushe sai Allah. Wani dalili ne ya faru? A'a. Laifi kai mata? A'a. Kuɗi ne yanzu baka da su? Yanayin rayuwa.
Akwai laifi da zaka iya matarka ya wuce yau gobe jibi, ko taimaka laifi ya wuce yau gobe jibi, ba wannan nake nufi ba. Wani dalili ne da kai ɗin karan kanka ka fita a ranta, ba ta son ka gaba ɗaya, ba kuma ta ƙaunarka, ba ta son zama da kai. Me yasa? Eh, saboda ƙila da kana da kuɗi, yanzu baka da kuɗi, ko kuma ƙila haka kawai ta ji ba ta son ka. To sai ka bata ikhtiyari. Menene ikhtiyari? Sai ka bata zaɓi. Wance zo, ni abubuwan nan da kike yi na kasa ganewa, an yi an yi abin ya ƙi ci. To kin ga, ko dai ki zaɓe ni, ma'ana ni ɗin nan iya kuɗi na kenan, iya abin da za mu iya karyawa da safe kenan, iya abin da za mu iya ci kenan, za ki yi haƙuri, bismillah. In kuma ba ni ba, to ki zaɓi wani, ki je, ma'ana ki zaɓi wani shine ki je ki samu wanda yake ya fi ni kuɗi, ya fi ni wadata, sai ki aure shi. To idan ta ce eh, ni gaskiyar magana na zaɓi kaina, ma'ana ta zaɓi kanta ba kai ba. In ta ce ta zaɓe ka, kai ta ce a'a babu komai, zan zauna, ya zan yi, amma dai wallahi ba na jin daɗin yanayin nan. Sai ka ce to ki taya da addu'a mana, Allah ya kawo mana buɗi, Allah ya taimaka mana, ai da ba haka muke ba. Sai ta ce i shikenan, ba matsala, na haƙura. To babu komai, auren ku na nan, babu saki, babu wata matsala, garau. Wannan cewa ko dai ki zaɓe ni ko ki zaɓi wani ba saki ba ne. Amma ta ce kai, ni na zaɓi kaina, gaskiya ni ba zan iya ci gaba da haka ba, to saki ne. Amma ba ta kai ka sake ta ba, kuma haka ta saku. An gane? Ke zo ya ake ce, ni wallahi ba zan iya zama da wani ba, wallahi wallahi in aka takura mun zauna da shi, to kaga an kai mataki babba. Za a iya jin labari mara daɗi, za a iya yin kaza, za a iya yin kaza, ba na son shi, ba na ƙaunar shi. To me za a yi? Shikenan sai a ce to ka ba ta zaɓi, ta ce eh, ni gaskiya na zaɓi kaina. Ma'ana ta zaɓi kanta ta zauna babu aure, ta samu wanda ya mata nan gaba. To yanzu wannan sunansa saki. Sai dai wannan zaɓin a wajen Imam Malik saki uku ne. In dai ta wannan ya zama saki uku, saki uku ne. Da haka idan ta tafi, ta tafi kenan, ba maganan ma ko gobe ta tu, a'a kawai ta saku kuma saki uku. Kuma kaga ba kai ce ka sake ta ba. A wajen al-Imam Abu Hanifa, wanda ita magana Imam Malik riwaya ce da aka rawaito daga Zaid bin Thabit, cewa shi ra'ayinsa in dai mace ta zaɓi kanta, ta ce ba kai ta zaɓa ba, to ta saku saki uku, shikenan, ba kai ba ta. Magana Imam Abu Hanifa shi kuma eh, saki ɗaya ne amma ba'i ne. To ai an yi ba'i ba. Shi a gurinsa in an ce ba'i ne, sakin da fa ba za ta dawo ba, ta nisance ka, saki ɗaya ne amma ta yi maka nisa. To ai ana nan dai. A wajen al-Imam Ash-Shafi'i, wanda shi magana al-Imam Abu Hanifa daga Sayyidina Umar da Ibn Mas'ud da Sayyidina Ali, Allah ya kara musu yadda, wannan ra'ayi. Magana ta uku shine magana al-Imam Abu Shafi'i da al-Imam Ahmad bin Hanbal. Al-Imam Ahmad bin Hanbal sun ce in mace ta zaɓi kanta to ya zama saki ne raja'i, ma'ana an sake ta amma za ta iya dawowa. Misali, da ta je gida sai babban wansu ko babansu ko wani ɗan uwanta ko babarta ko ƙawarta ta ce yanzu wance ai haka ake yi, sai haƙuri, sai haƙuri, ina ke ina magana cewa kin zaɓi kanki, to wanda zaki auren kika sani shi ma kaza kaza. Sai ta ce to shikenan, zan ba komai, ai mai magana. Sai aka ce to wancan tana regretting yanzu, ta nuna tana so ta dawo gidanka. An gane? To yanzu abin da ke kanka sai ka je ka dawo da ita, ta saku saki ɗaya. An fahimta da kyau? To don haka wannan yana da kyau a kiyaye. Duk wanda ya zo ya ce da matarsa to wance ni na ga wannan al'amarin namu kamar ba za mu samu jituwa ba, ko dai ki haƙura ki zauna da ni, ko ki zaɓe ni mu zauna a haka, ko kuma ki zaɓi wani. Ta ce a'a gaskiya ni na haƙura. To ba sai ka ce na sake ta ba, baka da wannan yancin ai. An fahimta? Mataki na ɗaya ke. Mataki na biyu, kul'i. Menene kul'i? Kul'i shine Ma'aurata ne tsakanin namiji da mace suke zaune yau da kullum sai Allah, ko tsanaka ta yi, ko wani abin duniya ta hango wajen wani, ko auren ne ya fita a ranta, ko ma dai mai oho, sai ta ce ba ta son ka. Da ita ɗin nan tana son ka, tana ƙaunar ka, amma yau sai ta buɗe baki ta ce ba ta son ka, ba ta son zama da kai, kuma har cikin zuciyarta, har cikin ranta. To yanzu ya za a yi? Ta ce eh, zan ba da sadaki, zan biya shi kuɗinsa, ko zan biya shi sadakinsa, ko kuma sai a ce to shikenan, sai ki kul'i. Menene kul'i? Sai ki fanshi kanki. Eh, na yadda. Nawa ne? Eh, to sadakin da ya bata ₦500,000 ne, sai ya ɗauke ta ɗau 500,000 ɗinsa sai ta bayar. Ba dole sai ya ce to ta dawo min da lefe na, ta dawo min da kuɗin sa rana. A'a, in ta biya ka sadakin ba matsala, sai ka ansa. Kul'i kenan, ta cire kan, domin ita mata tufafin namiji ce, thiyabu zauji, tufafi ce amma majaziya, tufafi ce majaziya. Rigar da ke jikina tufafi na ce hakikatan, gata nan ta lulluɓe min jiki, amma matata tufafi na ce majazi. To idan yanzu ta fanshi kanta, ta zare daga igiyar ka kai, yanzu ta fanshi kanta da kuma wani lokacin ko da bai kai 500,000 ɗin ba, ko da bai kai adadin, sai ta ce ni na fanshi kaina da me, sai ta ba da wani abu, kul'i ne, shikenan. An fahimta? Sai ta fanshi kanta da wannan kuɗin, sai ta baka. To kaga wannan ba buƙatar cewa sai na rubuta mata saki. A'a, ai baka da wannan zaɓa. In kana da wannan zaɓin, ana tare kenan. Yanzu ai ita ba ta ƙaunarka ne. To yanzu kaga kun kula da saki guda biyu wanda ba a furta me? Eh, shine kuma tambaya ta gaba wanda da ya kamata in muku, to kuma yanzu kai cewa to idan an yi kul'i, kul'i a matsayin saki uku yake ko a matsayin saki biyu? Sannan kuma kul'i yaya za a yi? Shi ma ana kula da sharuɗan irin na saki? Kun san dai sharaɗin saki in za a saki mace yaushe? Ta yi tsarki daga al'ada, tsarkin da ba a kwanta da ita ba. To shi ma in za a yi kul'i haka ne ko ba haka ba ne? To za mu karanta mu tattauna akai insha Allah. Mataki na biyu kenan. Mataki na uku shine ila'i. Menene ila'i? Ila'i shine mutum ne yana zaune da matarsa, sai ta ɓata mashi rai. Abin ba irin na yau da kullum ba ne, ya wuce yadda ake tunani, ya kai matuƙar damuwa. Me ya faru? Ta ƙona mashi rai. Sai ya ce kai, ba duka ba zagi, gida da faɗi, sai ya hau saman bene, ya sa a ransa sai ya yi kwana 30 bai kwanta da ita kwanciyar aure ba. An gane? Kuma zai iya nisanta abincinta ya ci ba zai ci ba, babu ruwansa da ita. Kawai in akwai magana zai iya mata in ta haɗa, in ba wannan babu, duk komai na rayuwa zai bata, ci da sha da komai, amma ba ruwan shi da ita. Shine ila'i. To wata ɗaya babu laifi, wata biyu babu laifi, in ya kai wata uku sai a kira shi a ce kai zo mana, ita wannan baiwa Allah wata uku ba saduwa aure, ba kaza ba kaza, me kake nufi ne? A ni ba ruwana da ita. A'a, ba ruwanka da ita kamar ya na sauƙi mata. A tsaya, kamar me ka sauƙi mata? Ni na sake ta. Sai a ce to shikenan. Wallahi bata mara ce. Eh, an san ta bata maka rai, Allah ya baka haƙuri, kai haƙuri. To yanzu ya aka yi? Shikenan, tunda kun yi magana zan koma yau. Shikenan, ba saki ba. Amma in ya kai lillazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur, in suka wanda yake wa matarsa ila'i ya rantse. Ila'i shine mutum ya kulla wata rantsuwa ba zai kwanta da matarsa ba, ba zai kusance ta ba. To Larabawa su da nasu na azaba ne, su da shekara 2 mutum yake wa matarsa, shekara 2. Da musulunci ya zo ya ce a'a, kana ga dama dai wata ɗaya, wani ma shine yaji, wani ma sati ɗaya ya sako. Ko to gidan haya ne dama ɗaki ɗaya daga ni sai ita, to sai dai ka ɗauki tafiya. To in ba haka ba za ku to tare za ku kwana. Amma ba gidan haya ba ne ko kuma gida ne mai yalwa, kaga kana dama kwana a ɗaki.
Wannan nau'o'i ne na saki wanda yake saki ne amma ba ma'anar na sake ki ba. Ina so ku gane kuma ku kiyaye, kamar yadda na ba da wannan misali. To don haka dole sai an kula da wannan. In ba haka ba sai a ce to wanda fa ya zo yau matarsa ila'i ya nemi mata yaji, to wanda zai je ya tafi Lagos ko ya tafi Onitsha ko wani guri ya je wata 4 wata 5 bai dawo ba, saboda laifi ne mutum ya wata 4 bai sada matarsa ba, laifi ne. Ana iya raba aure, da aure yana iya rabuwa daga nan wata 4 mutum bai kwanta da matarsa ba, sai dai inda lalura. Amma babu lalura, to zuwa Lagos neman kuɗi ba lalura ba ne ai. Kowanne irin lalura ne, wata 2 ka dawo mana. A'a, ba za ka dawo ba, to ka ɗauke ta ka tafi da ita, shikenan magana ta ƙare. An gane? Me abu?
Kamar za ka bani sharaɗin cewa idan ba za ki iya ni ga yanayi.
Ikhtiyari kenan. Eh.
Yana buƙatar da zama akwai wasu shaidu wanda za a kafa, tun da ka ce kawai saki ne kawai ba kawai.
Yi mana.
Akwai yiwuwar sai kamar ka akwai wasu shaidu na cewa ga zan gaya mata kaza ko na gaya mata kaza ta zaɓa mata. Sabida tun da kawai ta damar saki ne ko ba ya an rubuta takarda ba, idan mutane su za su ɗau shaida.
Eh, saboda kar ya zanto ba a gane ba.
Koma gida ta ce ai ba haka abin yake ba ko kuma kaza.
Ai ba ma ta koma gida ta ce ba haka abin yake ba, da dama wasu ai ba su ɗauka saki ba ne. Ko? Dan haka sai ka ce to shikenan, yanzu dai kin zaɓa za ki zauna da ni ba. To a shari'a wannan hukuncin sa fa saki ne, ma'ana rabuwa ne. Tunda to ai dama dai dole ne haka ne. Yanzu ba buƙatar sai na ce na sake ki, ba buƙatar sai na baki takarda. Wane da wane dangina ne ko ƴan uwana ne, ku zo ku ji. Matata ta ce ita ba za ta iya haƙurin zama da ni ba, ta ce ba za ta ci gaba da zama da ni ba, ta haƙura. To tunda ta haƙura shikenan, ta tafi. Amma ku sani a shari'a fa idan mace ta yi wannan shi ake cewa ikhtiyari, wato zaɓi. Ki zaɓi ni a matsayin miji wanda zaki ci gaba da zama da shi, ko kuma ki zaɓi rabuwa da ni. In kin zaɓi rabuwa da ni saki ne, shikenan, ku shaida jagi an gama. Sai in ana turka-turka ana so ta dawo, to shine sai ka dawo da wannan manganin. In a wajen Malikiya ne saki uku ne, in a wajen Imamu Abu Hanifa ne saki ɗaya ne amma ba'i ne, a wajen Al-Imamu Shafi'i saki ɗaya ne raja'i. Zaka ce to shikenan ba matsala, sai a ɗauke shi a matsayin saki ɗaya. Ko in akwai yiwuwar ta dawo sai ta dawo. An gane?
Akwai zuwa Lagos nan, wani soja ne an tura shi wurin yaƙi.
Eh.
Zai wata ba ma ne kuma same shi. Zai go gida ya ce ba ka sun ya ci an tura shi.
A babun lalura wannan wanda zai je watanni, soja ne za a tura shi wani guri ya je watanni bai ga iyalinsa ba saboda yanayi na lalura, wannan babu komai. Amma ko shi lokacin da take cewa laula Allah alladhi uraqibahu la haraktu min hadha al-sarir ujanibu, ai sai na Umar da ya ji wannan din soja ne mijin nata kuma aka saka dawo da shi. Tunda ta ce ba dan baituka ta riƙa faɗa, baitukan suna ɗan nauyi ko? Sai na Umar cikin dare na zagayawa sai ya ji wata mata tana cewa ba dan ubangijin da ke sama yana kallo na ba, wallahi da gadon gida na yau ya sha sassaka, abu nufi da na nemi wani ya kwanta da ni dan ina buƙatar miji, miji na ya tafi. Sai na Umar ya ce a a a a a, ai buga lamba, ke ina mijinki da safa ka dawo, ai yana wajen yaƙi kaza, ka ce a dawo dawo. Yo me ya kawo haka? Tunda mace ta fara wannan waƙe-waƙe ai za a iya samun matsala, ba haka ba ne ba? To idan kuma daga nan ma aka rubuta cewa to duk wanda za a tura yaƙi kai wuce wata 4. An gane? To wannan shine. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى باب الرجل يكير امرأته, babin da ya zo na mutumin da ya bawa matarsa zaɓi. An gane? Cewa ta zaɓai ko ta zaɓi waninsa. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن مسلم عن مسروق عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت، نانا عائشة الله كرمت يداتي، خيرنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, ma'aiki tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ba mu zaɓi, nahnu ma'ashar azwajihi sallallahu alaihi wasallam, mu kan matan manzon Allah gaba ɗayan mu ya tara mu ya ba mu zaɓi.
Faktarnahu, sai muka zaɓe shi, muka ce ya za a yi mu rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai muka zaɓe shi. Falam yarahu shay'an, kuma wannan zaɓin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai, shi yasa a riwaya Imam Muslim bai kidaya wannan a matsayin saki ba, shine falam yarahu shay'an, bai ga wannan zaɓin da ya ba mu a matsayin wani abu ba. An gane da kyau? Da haka in ka ce to zaɓi, ta ce a'a ba komai, wani ya za in iya rabuwa da kai, har sai dai mutuwa. Oh, me ya zafi, ina nan gidana, to shikenan babu komai, ba za a ce to shikenan an sake ki saki ɗaya ba, a'a, saki babu magana saki. Me yasa? Wai dan a gwada maka duk yadda kake ɗauka albashi ko yadda kake samun kuɗin ka, wata ran sai a hankali matarka za ta raina. Duk yadda za ka yi mata bajinta ka kyauta mata, wata ran ba za ka burge ta ba. In ba haka ba, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka taru gaba ɗaya, suna buƙatar a saya musu abubuwa na rayuwa, suna buƙatar abubuwa da yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ka sani wajen kyautatawa mace, manzon Allah ya fi kowa alheri wajen kyautatawa iyalinsa. Duk wata soyayya da ka sani namiji zai nuna mace, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa gwada wannan soyayyar. Duk wani adalci da tsoron Allah tsakanin mata, manzon Allah ya fi kowa. Amma mata suka nuna akwai abin da suke so. A wani gurin aka je har Sayyidina Umar aka ce, ya ce akwai Hafsa, aka ce har da ita ma ran sai ɓaci, aka zo ana ya zo ya nemi mata faɗa. A wata ruwaya babarta, a wata ruwaya shi ya zo ya nemi mata faɗa, har ma yake ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari, ya ce ma'aikin Allah, ni ban san me yasa matan nan namu suka koma haka ba. Da lokacin da muke maka matan mu cikin zaman lafiya da bai, tun da muka zo bariki, ma'ana Madina, Yasriba kenan, kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai da garin Madina ya zama Madina, tun da muka zo muka haɗa matan Madina, da sai matan mu kana magana mace tana mai ma da magana, da ina ka san wai kai magana matarka ta mai ma da raji, babu. Duk magana da zaka matarka ba za ta mai ma da martani ba. Amma yau wani dalili ya sa muna magana matan mu suna yi. Wai shine Hafsa take cewa nace da ita kar ki ruɗu da wadda take abban soyayya wajen mijinta, sai manzo Allah ya sa murmushi. Ma'ana Nana Aisha kenan, kar ki ruɗu da wadda ita budurwa ce kuma mijinta yana ƙaunarta saboda kowa, ke ki zo a yan gida ki abin da za a sake ki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi murmushi. Sai na Umar ya samu dama ya zauna wajen manzo Allah, saboda ya ga manzo Allah ya murmushi, saboda ma'aiki ya yi fushi ya hau saman bene. Sai na Umar yarsa ce kun babarsa ce, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iyayenmu ne. To mutum uku suka samu wannan daraja, ka haifi ya ta zama uwarka kuma. Sai na Abubakar, Nana Aisha yarsa ce amma kuma matan manzo Allah ce, dan haka babarsa ce, yarsa ce kuma babarsa. Sai na Umaru, Nana Hafsa yarsa ce kuma babarsa ce. Sai na Abu Sufyan, Ummu Habiba yarsa ce kuma babarsa ce, saboda matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce. To ya za kai? Allah ne ya ba su wannan matsayin. To sai suka zo akwai abin da suke so, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kun ga, sai Allah ma ya faɗa ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai daraja da kima, qul li azwajika, ka ga wa matanka, in kuntunna turidina alhayata dunya wa zinataha, in duniya kuke so ku ga gida da gwalagwalai da tiles da interlock da fanka da solar da komai, fata'alaina, wannan ba matsala ba ne, ku zo, umatti'ukunna, sai in ba ku matu'a. In za a saki mace, muƙaddara ta faru, akwai abokina da yayi wannan abun, yayi na ji daɗi wallahi sosai, ya kira ni kaza, nace so kake ba kai masoyin manzo Allah ba ne ba, kai Ahlus sunna ba ne ba, to ga inda soyayyar manzo Allah sallallahu da Ahlus sunna kaza ta yi aiki. Ba cewa ne kaka sake ta ba, tunda abin ya zama ka sake ta. Yana sakin ta, ya turo min rasid, ya tura mata naira 200,000. Kaga ya burge. Waye zai iya sakin mace ba ta kuɗi? Zai ce haba hauka ake, hankali ake. Ya tura mata naira 200,000, ce gashi nan ki haƙuri ki wannan. Haka ake, haka Allah ya ce. In sakin kuke so rabu da ku, ta'alaina umatti'ukunna, ku zo in ji yadda ku daɗi, wa usarrihukunna, in sauƙe muku sarahan jamila, saki mai sauƙin da babu hayaniya babu rigima. Sai ku je ku auri mazajen da kuke ganin suna da kuɗi. Wa in kuntunna turidina Allah wa rasulahu wa daral akhirah, in ku Allah kuke so, kun zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da lahira, ku samu aljanna, a yi haƙuri a zauna a gidan. Fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran, Allah ya tanadar wa mai kyautatawa daga cikin ku lada mai girma, aljanna da matsayi, kuma har abada mata na ne ku duniya da lahira. To shine hadisin gaba. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عبد الرزاق قال أنبأنا معمر عن الزهري An Urwa an Aisha radiyallahu anha qalat, Nana Aisha Allah kana mata yadda ta ce, lamma nazalat wa in kuntunna turidina Allah wa rasulahu dakala alayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala. Me yasa al-Imam an-Nawawi da al-Imam Qadi Iyad suka ce nan gurin Allah ya gwada maka girman Nana Aisha da matsayin da take da shi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba ka ba matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa, amma ita kaɗai ya shiga gurinta. Wasu malamai suka ce, al-Imam an-Nawawi ya ce eh, abin da yasa yadda manzon Allah yake ƙauna sayyidina Abubakar, yadda yake ƙauna Nana Aisha, kuma Nana Aisha karama ce, kar a je ita ta ce ita ba ruwanta, ta zaɓi fita. Shi yasa ita shekarunta ba su kai nasu ba, amma kuma sai ta yi bajinta da nuna hankali da cika. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya shiga gurinta. Faƙala ya ce, ya Aisha, Aisha, inni zakiru laki amran, zan tunatar da ke wani al'amari. Fala alayki alla ta'jali fihi, in kin gaggawa babu damuwa, in yadda kika ɗauka ni dai zan gaya maki wanda zan baki wani zabi. Hatta tastamiri abawaiki, ni ina ganin bai kamata ki gaggawa ki yanke hukunci ba sai kin shawara da magabatanki. Qalat qad alima wallahi anna abawaya aw abawayya lam yakuna liya'murani bi firaqihi. Na rantsi da Allah, manzon Allah sallallahu alaihi ya san babu yadda za a yi sayyidina Abubakar da Nana Ummu Ruman iyayena su bani umarni in rabu da manzon Allah har abada, ya ma sani. Yace ni ina ganin in kina ganin sakin ne za a yi ko rabuwar, to kai ki gaggawa zaɓin wani, ki je ki shawara da iyayenki me suka ɗauka. Tace ai na ma san iyayena ba za su bani wannan zaɓin ba in ba in zauna ta da kai ba. Qala, tace faqara alayya, sai ya karanta mini, ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna turidina alhayata ad-dunya wa zinataha, al-aya. Fa qultu fi hadha, fa qultu, sai tace fi hadha asta'miru abawayya, ma'aikin Allah, wai misali akan wannan zan je gida nemi shawarar iyayena? Ai ba ma sai an kai ga haka ba, ba ma sai na je gida ba. Qad iktartu Allah wa rasulahu, na zaɓi Allah da manzansa, na zaɓi zauna da kai ma'aikin Allah yon auruwa. Waye ya kai ka? Waye kai waye kamar ka? Waye kai matsayi ya naka? Babu. To in baka in je wajen wa? Ta ce ba ma sai na je gida ba, iya haka ya isa. An fahimta? To don haka duk lokacin da mutum ya ce wance zo, gaskiya al'amarin naki ya isa, na fahimci gaba ɗaya bana gabanki, ba kya so na, ba kya girma ni, yanzu abin da za a yi zaɓi ni ko kuma rabuwa. Ta ce a rabu. Daga ce to jiki, to shikenan ta saku, ba magana wani sai an sake ta. To ai ba za ta zauna da kai ba. Babu karahiyatil kul'i lil mar'ati, wai babun da ya zo na an ki ba a so mace ta yi kul'i. Me kul'i? Na gaya muku shine mace ta fanshi kanta a wajen mijinta da wani abu. Akwai yanayin da za ta fanshi kanta ba sai da kuɗi ba. Yanzu ciki ne da ita wata 3 ko wata 4, wata nawa ya rage ta haihu? Ƙila sai a ce wata 5 ko wata 6. Shi ne zai bata kuɗi na ci da sha, sai a yi ƙiyasi nawa zai bata. Sai aka ce eh, kuɗin da zai bata duk wata 50,000 zai bata. To 50,000 sau 6 dubu nawa? 300. In sau 5 ne 250,000. Sai ta ce to shikenan, na hutar da kai da kuɗin magani da kuɗin ci da sha, duk ba sai ka bani ba, na fanshi kaina da wannan cikin. Amma ran da za ta haihu, abin da za a yi mata asibiti kai ne za ka biya. Tana haihuwa aka wanke abin da ta haifa sai a miƙa ma ɗanka, shikenan ita ta gama. A'a, jinjiri ya zan da shi, shayarwa fa a sai ka biya. Shayar da nono a ƙwarai kuwa. Ai mu ƙasa Hausa kawai raina aure aka yi kawai dan dai zamantakewa ne za a ce kai to me a ciki, shi yasa an yayyafa abubuwa. Amma yadda yau ka biya ma ci da ita cikin waye mata ciki da ba mata ba za ta samu, ina ruwanta da shi. To mutane mu me yasa sai a ce a'a dan Allah ba sai an ji wannan ba, yafiya muke yi shi yasa. Amma wani ba mu shi da mutunci, amma a shari'a kai zaka biya. Liyunfik zu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Saboda haka kai zaka bayar da abin da za ta shayar da shi shekara 2, Idan kuma ya ƙi karɓar nonon wata, fasaturidu lahu, wata za a samu ta shayar. In ya ƙi, sai a dawo da shi wajen mahaifiyarsa, ga ta uwa ita ta haifi ɗan ko ‘yar, kuma a biya ta ta shayar. Sai me? Sai yaye. In yi ta yaye, ina yarinya za ta koma? Tana nan wajen uwarta. Alhadana anti ahaqqu bihi ma lan tanki. To in ta aure fa, a babarta. In ba babarta fa, yar babarta. In ba ta fa, kanwa babarta. In ba ta fa, yarta. In ba yarta fa, kanwarta. Sai an samu mata biyar babu a ɓangaren mace, sannan ɗa zai koma wajen ubansa. Sai dai in wani dalili ne ya sa ni ban yarda da tarbiyyar gidansu, amma kawai yas gidan kuma da me yasa baka san tarbiyyar haka? Ai maza suke cewa ni tarbiyyar yara na nake ji. A to kuma in gidan ai ka aura, baka yarda da tarbiyyar su ka aura? Sai ce eh, ina tunanin makomai yaron ne. To dai amma dai alhabana za mu karanta insha Allah, wace ce tafi cancanta ta rinda. Kuma ka san wani abu, duk kotun da zaka je a Najeriya, ba wai kowace irin kotu ce, hukuncin ɗaya ne, da shari'a court da magistrate court da kowace kotu ce. Inda musulunci za a ma shari'a, sai ta kai shekara 7, 8, sannan a bashi zaɓi, a ce to kai zo wajen wa kake so? Eh, ni zan zauna wajen ummata, shikenan. Wajen wa kake so? Zan je wajen abban, shikenan. In ya ce wajen ummarsa, kai za ka riƙa ciyarwa. Amma a kotuna na constitution na ƙasa a nan Najeriya, shi ya ma girma wannan, shi sai yaro ya shekara 18 sannan zai koma wajen ubansa. Da haka duk inda zaka je ka bincika, in dai a nan ƙasar ne, ka bincika ka ji, sai ya shekara, kowace kotu zaka je, sai ya shekara 18, to sannan uwa babu ruwanta da shi, yanzu yana da ‘yancin kansa, sai ya koma wajen uba. To 18 kuma ai an wuce gurin. An fahimta? Wai dan a gwada maka uwa tana da haƙƙi kan ɗanta fiye da inda kake zato. Shi uba fawa da yake da shi saboda ya fi tunani da hankali da kuma kuɗi a hannu. Amma ita uwa yayi ita za ta baka labarin ɗa, dan ita ta ɗau cikinsa. To wai ba a so a yi kul'i. قال حدثنا بكر بن خلف أبو بشر قال حدثنا أبو عاصم عن جعفر بن يحيى بن ثوبان عن أمه أمارة بن ثوبان عن عطاء عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، ما يكي سيدا da manci Allah su kara tabbata gare shi ce la tas'alu al-mar'atu zawjaha at-talaqa. Bai dace ba, ko da dai hadisin da'ifi ne, amma ma'anarsa sahihiya ce. Bai dace ba kada mace ta tambayi mijinta saki fi gairi kunhihi, in ba da dalili ba. In dalilin ya kai dalili na rabuwa, ita ce tafi, amma in ba da wannan ba, babu macen da za ta tambayi mijinta saki fataji da rihal janna, kuma ta ji kanshin aljanna. Wa inna rihaha la yujadu min masirati 40 aman. Kamshin aljanna ana samun sa daga shekara tafiya shekara 40. To me yake nufi? Fassara ta ɗaya, ba za ta ji ƙanshin aljanna ba, amma za ta shiga aljannan, ba za ta ji ƙanshin ba ne. Fassara ta biyu, ba za ta shiga aljanna ba kwata-kwata. Fassara ta uku, za ta shiga aljanna daga baya, ba karan fari ba. To wannan ita ce muka tafi akai. Mala, domin zunubin da ta yi bai cancanci ta dawo a wuta ba. An fahimta? Aha. قال حدثنا أحمد بن أظهر قال حدثنا محمد بن الفضل عن حماد بن زيد عن أيوب عن أبي قلابة عن أبي أسماء عن ثوبان قال، daga sayyidina ثوبان Allah ya kara masa yadda، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما yake tsira da mace Allah su kara tabbata gare shi yace ayyu mamra'atin sa'alat zawjaha talaqa, ko yaushe wata mace tace mijinta sakanni, kowace mace ce tace da mijinta sake ta, fi gairi ma ba'asin, ba tare da dalilin ya kai haka ba, kawai dai ya bata miki rai ne, yau da kullun sai Allah, wani yanayi ne ya faru, kawai kika zo kika ce sakanni. To ko yaushe mace tace da mijinta ya sake ta ba tare da dalili ba, fa haramun alaiha ra'ihatul janna, haramun ne akan ta ta ji kanshin aljanna, ba za ta ji ba. Masala ta biyu kenan ko? Sai masala ta uku, babul muqtali'ati ya'khudhu ma a'taha. Babin da ya zo na macen da ta yi kul'i, menene? Shine macen da ta fanshi kanta wajen mijinta, to ya akudu, zai karɓe ma a adaha, abin da ya bata, ba duka ba. Ba daidai ba ne mutum ya ce na'am an ta akudu ma adaha.
Babul muktali'ati ta'khudhu ma adaha. To ai in aka ɗau wannan fasara ba za ta yi ba. Babul muktali'ati ya'khudhu, namiji ba shi wace ce muktali'a wanda za ta fanshi kanta, to ya akuzu mijinta zai karɓi ma a'adaha abin da ya bata. Amma na'am, eh duk kusan haka. Kaifa ta akuzu za ta anshi abin da, to ya za a fasara? Kuma ma mu karanta hadisin, karina hadisin da babu. Amma kamar yadda na faɗa, kar mutum ya zo ya ce to wallahi kwandalata kwandalata ba a wala tansawul fadla, ai billahi allazi la ila sisi ba zai ce a a a ba ga ba ne ba. Sai a ce to sai su ce wannan ba shi da mutunci, ba shi da kirki, gara ma da Allah ya sa baki aure shi ba, gara ma da Allah ya sa baki aure shi ba. Takin aure shi haka zai zama, shi kuma ya ji zafi ne. قال حدثنا أزهر بن مروان قال حدثنا عبد الأعلى ابن عبد الأعلى قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن جميلة بنت سلول، جميلة سلول إرؤر عبد الله بن أبي بن سلول، رئيس المنافقين، أتت النبي صلى الله عليه وسلم. أما إنت بابا منافق أو شيء، sai ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqalat, sai ta ce to kaga wannan yanayin ke, wallahi ma a'atubtu. Wannan ku saurara da kyau, mu zama muna da adalci, mu zama muna da adalci. Tunda alqur'ani ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa ay al-adlu aqrabu litaqwa. Eh ba ma ra'ayi tare, ito ra'ayi ba kwa tare ba kuma shi ke gwada ba za ka mai adalci ba. Ba dan ƙungiyar ba ne, eh wannan daban, amma kuma ko arni ne za ka mishi adalci. Ba fahimtar mu ɗaya ba, eh wannan rashin fahimta daban, yi mai adalci kuma daban. Bata mu da yi, ito ya bata ma da iya inda ya bata ma da rago kuma za ka mai adalci. Amma me yasa muka zan ba mu da adalci? In mutum ya ma alheri sai ka manta alherinsa 100, ka kama shi da shari ƙwaya ɗaya. Kakka zama irin mata wasu daga ciki. Me ya faru? Wallahi baiwa Allah nan, wai na zo gurin nan na ce, wai daga na ce da ita kaza, ai ko sai ta fara, ai wallahi kaga lokacin da za ta sifanta magana ta cikin lallama ta ba da amsa, ta ce wai daga na ce kaza sai ta zo ta hayyako mini. Kaga lokacin da ta ba da labarin sifar magana waccan sai bata yi adalci ba kenan. In adalci ne sai ki faɗi magana sifa ɗaya, sai ka faɗi magana sifa ɗaya. Me ya faru? Wallahi ni na ce mai kaza kaza, shi kuma yake ganin ba haka ba. Ka yi daidai, ka daidaita magana, amma wallahi ce da ne kaza, ai shi kenan, ai shi kaza kaza. Siffar magana ka tana mai gwada baka ba har ka yanke bashi da gaskiya. Ai yanzu labari kake ba, yanzu ai maku adalci ne, kai yanzu ina ruwanka, kai shiru manka. In ka faɗi naka, ka faɗi nashi, shi mai hukunci mai hankali ne ai da ilimi zai yi, amma ai daga na ce kaza kawai sai ya hayo min, shikenan sai na ji kaza. A'a, lokacin da kake faɗan siffar magana kana faɗanta ne cikin daidai, amma lokacin da kake faɗan tashi sai da ka aibata. An fahimta? Ko kuma dan kun samu saɓani shikenan sai ka canza mutum sunan banza, sai ka kira bi isa ismul fusuq ba'dal iman, ka kira shi da sunansa mana. Sabanin ku da shi ya taba sunansa? Bai taba sunansa ba. To adalci, matarka kakka zo ka ce ai iska ce. A'a, me ya faru? Eh, yarinyar nan akwai rashin ji, saboda kaga namiji fa aka kama ta da shi. In ka faɗi wannan, shi wanda ka ba labari ba sai ka ce da shi ai iska ba ce, ya gane me kake nufi. Ko eh iska ce, me ya faru? Eh iska ce. A'a, to me ya faru? Mutuniyar banza ce. Eh mun ji me tai na banzan. Amma kalma ɗayan can da kace da wani ba aka kama ta, ba sai ka ba da wannan sifofin ba. Wani ma sai mata wani sunan da rangaɗe wanda ya fi naka muni. Sai ta zo ta faɗi gaskiya. To duk kakai ƙarya, ko me kai gaskiya. Ta ce ma'aikin Allah, ma a'atubu ala Sabit bin Fidinin, Shabit bin Shammas bin Qais bin Shammas. Ta ce ni ma'aikin Allah, mijina Sabit wallahi bana aibata shi a addini, mutum ne mai sallah, Kaga sai ta faɗi gaskiya, yana da sallah, yana da kyauta, yana da alheri, yana da kaza. Ma a'tubu ala Thabit fi dini, bana aibata Sabit game da addini, wala khuluqin, wallahi mutumin kirki ne, yana da ɗabi'u masu kyau, bana aibata shi wajen ɗabi'unsa. Walakin ni akrahul kufra, amma ni ma'aikin Allah bana son kafirci. Abin nufi bana son wasu ɗabi'u na kafirci kamar miya. Eh, in na ci gaba da zama da shi ni dai walakin ni akrahul kufra fil islam, ina kin kafirci cikin musulunci. Me yasa? Ina abin nufi ina kin ɗabi'un kafirci bayan na musulunta. Me ya ɗabi'un kafirci? Yauwa, wallahi in na ci gaba da zama da shi ba zan mai biyayya ba. Kuma wannan rashin biyayya ɗabi'ar kafirci ce, ba ta musulunci ba ce. Musulunci dole mace ta yi mijinta biyayya. Zan iya zagin shi, zan iya raina shi, zan iya mai wulakanci, wannan duk ba musulunci koyar ba. To kuma ya za a yi ɗabi'un da na bar su a kafirci na dawo musulunci kuma musulunta in ci gaba da yin su? La atiquhu bughdan, wallahi ba zan iya, la atiquhu ba zan iya zama da shi ba, la atiquhu ba zan iya tarayya da shi ba, bughdan saboda na tsane, wallahi haka kawai ban san shi, na tsane shi. Faqala laha annabi sallallahu alaihi wasallam, sai maki sallallahu sai ya ce to na ji wannan ki daidai, kin faɗi gaskiya. Aturidina alaihi hadiqatahu, ni na san auren da kuka yi, ya baki lambu, gadin ɗinsa ya bayar a matsayin sadaki, zaki mayan mai da lambunsa? Faqalat na'am, tace eh zan mayan mashi. Fa amarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ya akuza minha, ka gani, an ya akuza ba an ta akuza ba, an ya akuza minha hadiqatahu wa la yazdada. Ka gani ko? Sai manzo Allah sai ya ce to kai zo, sai dai fa kai haƙuri, an shigo naka da ka bata, wala yazdada, karkace sai an biya kuɗin shira, kuɗin zance, kuɗin sara, a'a iya wancan a matsayin sadaki karɓi, ragowar ban mata. An gane? Iya wannan ka karɓa, ragowar ka ban mata kayanta. To hadisi na ɗaya kenan ko? Bari mu karanta hadisi na gaba, saboda akwai gaɓoɓin tambaya. Qala haddathana Abu Kuraib qala haddathana Abu Khalid al-Ahmar an al-Hajjaj an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi qala kanat Habibatu bint Sahl, Habiba bint Sahl ta kasance ta hata Sabit bin Qais bin Shammas, tana auren Sabit bin Qais bin Shammas. Wa kana rajulan damiman. Wa me kinan, me za a fasara da Hausa? To ai sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai a ce wannan mutum ne shi gajere gajere, dwarf, kuma bai kai ragowar mutane kyau ba. An yi ladabi? Eh, yanzu duk wanda nace bai kai ragowar mutane kyau ba, bai gane me nake nufi ba. Hausa ta tana nufin ya fi kowa kyau? Shikenan, tunda sahabin manzo Allah ne ba a ce yana da muni, inda ni ne sai a ce mai muni, amma sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, sai an kiyaye ladabi wajen girmama sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Rajulan damiman, mutum ne wanda yake gajere matuƙa kuma bai kai rago mutane kyau ba. Faqalat ya Rasulullah, sai ta ce ya ma'aikin Allah, wallahi laula makafatullahi, kai yau me zafi haka, al'amari yayi zafi, ba dan tsoron Allah ba, idza dakala alayya, idan ya shigo guri na, labasaktu fi wajhihi, wallahi sai sai na yi kaki na tofa mashi a fuska saboda na tsane. Yau me zafi haka, yau ka sake ta man dole ne. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aturidina alaihi hadiqatahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce zaki biya shi kuɗin lambunsa, ai zaki biya shi gonarsa? Qalat na'am, tace eh. Qala faraddat alaihi hadiqatahu, sai ta bayan mashi da lambunsa. Qala fa farraqa bainahuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba tsakaninsu. Hadisin da ifi, amma ma'ana saka eh. Eh, shi yasa al-Imam Ibn Hajar ya a cikin Fathul Bari ya kawo maganganu daban-daban daban-daban daban-daban, wannan sunan ne yafi inganci. An fahimta? Na farkon ne yafi. Wannan ai kaga aka ce da'ifi. To yanzu abin tambaya, me tai? Kul'i. Yawwa. Sakin ta yi? Ba sakin ta yi ba. Yanzu ba sharaɗin cewa akwai inda aka rawaito ya sake ta. Amma me yake gwadawa?
Saki ne. To wajen wasu malaman saki uku ne. Saki uku ne. Kul'in saki uku ne. A wajen wasu kuma fa saki ɗaya, eh? Ban ji ba. Me kace? Akwai wanda ya magana. Raja'i. Kul'i? Eh, ai za ta iya komawa. Za ta iya komawa tunda ba zihari ba ne, ai ba li'ani ba ne. To yanzu ba wannan ne ba. Me dai kul'i yaushe? A'a, kawai lokaci guda. To mun ce kul'i a matsayin saki yake, amma ba saki ba ne. Abun nufi ba sharuɗan saki ake bi ba. Ɓatawa ne, fasku ne. Ma'ana auren aka ɓata, me yasa? A saki an ce sai in tana me ta yi jini ta ɗauke. To yanzu nan wa ya sani? Kawai fa ƙara ta kawo. Wa ma ya san ko tana cikin haila ta kawo ƙarar? Wa ya sani ko a'a jiya ma ya kwanta da ita? Ai shi yasa malamai suka ce eh to ila'i fasku ne baya cikin magana saki. Wasu suka ce a'a yana da ɗaukan ma'anar saki. Me yasa? Saboda hadisin gaba. Babu iddatul muqtali'a, wai babun da ya zo wadda take tayi ila tayi kul'i, yaya iddata take? Qala babun me? Ito ai an ce ya akuzu hadiqatahu, ya karɓi, ai ba ci aka yi ta akuzu ba. Game da shine ai na faɗa. Ina hadisin? A'a, kalma ce fa ƙwaya ɗaya. Kalmar larabci ce mai wanda dogon bayani za a yi. Kai baka gane me yake so ya ce ba. Cewa aka yi babul muktali'ati ya akuzu ma adaha, ni haka na gani a nawa. Ku kuma ina zuwa ta akuzu. To shine na tambaye ku ya za a fassara. Ina zuwa, ai da na tambaye an ban amsa. To ya za a fassara? To sai na ce hadisi zai fassara kansa. Sai aka ce me? Fa amarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yi akuza minha, an yi akuza minha. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi, shiwa shi mijinta, an yi akuza minha, ya karɓa da gurinta ita wa hadiqatahu, lambansa. To wani bayanin zan yi? To a ina?
Lokacin da ya ce a tuƙi na hakikar
Eh.
Ai tambayar da Da ta ce a'a.
Eh. Eh.
Ba a da abin da ya bata lokacin da aka yi aure.
To yanzu ai tunda ta kawo ƙara ta ce ta ba ta ƙaunarsa, maganar babu ma, ai in kaga an yi wannan tana ma da zaɓi kenan. Saboda haka in ta ce a'a, me za ta ci gaba da yi?
Sai ta dawo sanda yake mata tambaya.
Eh.
A wannan lokacin muktali'a ce.
Eh.
To da ta yadda.
Eh.
Sai zan ko an tasbitin sa.
To yanzu bata yadda ba.
Kasancewa ya ce mata a turidina. Za ka yi ba ta.
Shi ne ya tambaye ta, to sai ta ɗauki me?
Wannan zaɓin da yake ba ta yana bayarwa kenan.
Eh.
Da ta ce eh.
Ai da ta ce, to sai bata ce ba.
Da ta ce eh ya zo.
To sai bata ce ba. Eh.
Ma'ana ne.
To yanzu ina zuwa, eh na ji, to yanzu bata ce ba.
Shi kenan sai a yi kuɗin suka mala.
To shikenan magana ta ƙare.
Kamar ba ta mu ne.
Au ƙarfafa taku, duk taku kuma gaba ɗaya haka ta ce, kai fa? Eh? Ta akuzu. Dukan littafan ku ta akuzu? A ba ku da gaskiya. Nawa ya fi gaskiya? Na? A, yo kuma naka ai duk irin nasu ne. Ai duka iri ɗaya ne. Ai kaga illa so littafi iri ɗaya. Amma kuma kai ma iri ɗaya ne.
Mu na mu je littafin na almajirai.
Eh, a na almajir, ai na almajiri ma na almajiri ne. Naka fa? Ta akuzu. Wace karina ce tafi daidai?
Ne na yau, eh, to naku shi ma da banki naku me? To yanzu me yafi dacewa? To shikenan. A shi Jamilin in aka ce ta akuzin ai ba zai yadda da wannan ba. Yana jin zafi, ku rabu da matarka a ce to sai a to ai zai zama kamar abin ya tafi abu sake. Babu iddatul muqtali'a ko? To iddata ya za ta kasance? قال حدثنا علي بن سلمة النيسابوري قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم بن سعد قال حدثنا أبي عن ابن عباس قال أخبرني عبادة بن الوليد بن عبادة بن صامت عن عبادة بن صامت عن الربيع بنت معوذ ابن عفراء قالت قال قلت لها سينتي ديتا haddithini hadithaki, ki bani labarin hadisi, labarin yadda kisar rayuwarki ta kasance game da aure da ya faru game da kul'i. Qalat, tace iktala'atu min zawji, na fanshi kaina a wajen mijina, na zare daga igiyar aurensa. Thumma tufidu tartibu ma taraki, bayan mun yi wannan al'amari, ji'itu Uthman ibn Affan radiyallahu anhu inda idhin wa yawma idhin in khalifatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai na zo wajen sayyidina Uthman a matsayinsa na halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa sa'altu madha alayya, sai na tambaye shi, to ni yanzu kul'i ne aka sake ni, me ke kaina min al-iddati na idda? Fa qala la iddati alayki, ya ce ai ke babu idda akai ki. To kun gani yayi daidai da waccan magana ta farko hadisan baya. Shikenan kenan sai a ce kul'i me faski ne, tunda in kul'i ba wai kaka wani ya ce to ba saki ba ne, a'a saki ne mai zaman kansa, amma baya ansa sunan me saki, amma duk yana cikin karamar hukuma, yana cikin jihar sakin. To sai ya ce a'a ai la iddata alayki, babu idda akan ki, illa an yakuna haditha ahadiki biki, ahad hadisa ahadin biki. To kai ko in ba kaddara ba, ai wannan hadisa ahadin ma ba zai faru ba. Ah, to mutumin da in ta gan shi ko ba ita bace ba ne? Au ba ita bace ba, shi na ɗauka wancan ne, in ce ta gaishe ta ce kamar ta tufa mai yawu, ta yana ma ta yi kwanta da ita. Yace ai maganar ki idda babu, sai dai in baki daɗe da saduwa da shi ba, in baki daɗe da saduwa da shi ba, fatam kuthina inda hutu zaki zauna a gurin sa. Ka san ku ba kowa ne zai da ba ta yi wannan dai abin ya ci ta. To ai shi yasa ita shari'a ake kallo ba ita matar ba. Sai ki zauna a gurinsa hatta ta hidina haidatan, sai kin haila ɗaya. To shine maganganun malamai. An gane cewa faski ne kul'i, ba wata maganar me idda, domin shi ba a itibari da shiru irin sharaɗin saki. Shikenan. Wasu kuma malamai suka ce a'a, tunda sai na Usman ya ce za ta yi abin da malamai suka taba kai, wanda duk ta yi kul'i za ta yi jini ɗaya ne tak, shikenan ita ta fanshi kanta.
Ciyarwar ta akan kai ko akan mutum da za ta zauna?
A'a, akan ba ruwansa. Ai ita shi yasa, ai shi yasa aka ce da kai bai shafi irin saki ba, akwai bambance bambance. Shi yasa ai nace da kai baya shi da sharuɗa irin sharuɗin saki, ka ta zauna a gidanka ka ce yadda ita kai ka gani wannan baya ci. Ai shi fa kul'i kamar ka ce ƙarshen rashin mutunci da mata za ta nuna ma kenan da tsana, ya za ka ci da ita? Ai zaman gidan ma sai dole. To ai irin wannan ma zai wahala ta daɗin. Ka san me yasa? In ba tsotson ba, duk wadda ta kai ka matakin za ta yi kuli, to kafin ma a zo matakin kun daɗe ba kwanta ɗin ba yi. Ballantana ma a samu hadisi ahadin. Eh? To kaga ita gara mai ciki, ita mai ciki, a ita mai ciki ai kai ma ka sani. Bai ta haihu, ita ai ita mai ciki, ita ai kawai ita nata a fili abin ki. Qalat wa inna ma haka ne? Wa inna ma tabi'a fi dhalika qada'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce sai na Usman ya kaga sahabbai suna ƙoƙarin duk abin da su danganta shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na Usman ya ce wannan na yi miki hukunci irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fi Maryam al-Maghaliya, game da hukuncin da aka yi wa Maryam Maghaliya, wa kanat ta Sabit bin Qais faktala'at minhu, da tana auren sa sai ta fanshi kanta da gurin sa. Babul ila'i, babun da ya zo na ila'i. Menene ila'i? Shine na faɗa, Mutum ya rantse ba zai sada matarsa ba tsawon wani lokaci, shine ila'i, rantsuwa. Imrul Qais ya ce mai wa yawman ala zahril kathibi ta'azzarat alayya wa alat harfatan lam tuhallali a Fatima mahalan ba'da hadha tadalluli wa in menene?
Wa in
A'a, a Fatima mahalan ba'da hadha tadalluli.
Wa faɗin malam ba da azaka dalili wa in taku qad azam.
Wa in taku qad za'amt qad me?
Kad azam.
Kad azamti. Yawa, dan haka to, dan haka sar menene qad za'amti sarmi Ka ajmili.
fa ajmi.
Masifa ta kai masifa da bala'i. Ka zo ka saya mata yogurt, ka saya mata rufaida, ka saya mata komi, sai kuma kuna cikin tafiya ka kai ta komi, ka zo ta ce dala buɗin mota zan fita. Ina zaki? Oho, dala buɗin mu. Shine wa yawman ala zahril kathibi ta'azzarat alayya wa alat halfatan lam tuhallali. Nace a Fadima mahalan ba'da hadha tadalluli wa in kunti kad azamati sarmi fa ajmili. Mace kenan ya ce agharraki minni anna ubbaki qatali wa annaki mahama ta'marul qalbi. Haka zai bi tunda ya zama ya zai wahala ce take kas. Babul ila'i, babun da ya zo na rantsuwa, ba kai ba saduwa da mace tsawon lokaci. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا عبد الرحمن بن أبي الرجال عن أبيه عن عمرة عن عائشة رضي الله عنها قالت أقسم رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا يدخل على نسائه شهرا. من ذا الله صلى الله عليه وسلم ya rantsi ba zai shiga wajen matansa ba wata guda. Fama kafa 29 yawman, sai ya zauna kwana 29. Hatta idza kana masa'a 30, sai da daren 30 yayi, da kala alayya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo gurina. Fa qultu, sai nace innaka aqsamta alla tadkhula alaina shahran, ai ka rantse ba za ka zo gurin mu wata guda ba. Fa qala ash-shahru hakaza, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata haka yake, ash-shahru hakaza, wata haka yake, ash-shahru hakaza, wata haka yake. Nawa kenan? Sau uku, kwana 30. A wata riwayar ash-shahru hakaza da yake kenan, ash-shahru hakaza biyu kenan, asharu hakaza, sai ya lankwashe wannan kwana nawa? 20. To shine faru. Yursilu asabi'ahu fiha thalatha marrat, ya sake in ya tsusa gaba ɗaya su uku. Wa shahru hakaza, sai kuma na biyun. Wa arsala asabi'ahu kullaha wa amsaka isba'ahu wahidatan, sai manna dan yatsansa guda ɗaya a karo na uku, dan ya gwada cewa wata zai iya kwana nawa? 30 ko 29. قال حدثنا سويد بن سعيد قال حدثنا يحيى بن زكريا ابن أبي زائدة عن حارثة بن محمد عن عمرة عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أن إنما wai amma hadisin da ifi ne, ai bai dace ba kenan ko, saboda kalmomin ciki. Wai innama ala manzo Allah sallallahu alaihi yayi wa matansa yaji ne, li'anna Zainaba raddat alaiha hadiyatahu, domin na Zainab ta dawo mai da kyautar da ya bata. Faqalat Aishatu, sai na Aisha ta ce, to wannan kalmar ta gaba ita ce bata dace ba a ce, ko bata dace a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ba. Sai ta ce laqad aqma'ataka, laqad aqma'ataka, laqad aqma'atka, laqad aqma'atka. Inda ni ce matata zan faɗa, sai ya ce ta raina ka ne, ta wulaƙanta ka, ta kaskanta ka ne, ta raina ka, shi yasa ta yi ma haka. Fagadiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fushi. Fa ala minhu nasimus ilahi, hadisin da ifi. قال حدثنا أحمد بن يوسف السلمي قال حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج عن يحيى بن عبد الله بن محمد بن سيفي عن عكرمة عن أم سلمة رضي الله عنهما أو عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم آلى من بعد نسائه شهرا. من الله صلى الله عليه وسلم تنسى يجي وتغدا. فلما كان 29، daren 29، راها sai yammata. Walakum jamalun hina turihuna wa hina aw gada wa qad iktada wa at-tayru fi wuqunatiha wa ma'un nada yajri ala kulli mudhnabi. Inji Ibnu Qais yayi sammako wajen budurwarsa ko. To raha sai yammata, da yamma sai gashi ya sako, aw gada ko yayi sammako. Faqila ya Rasulullah inna ma madha 29, ai kwana 29 kai sauran ɗaya. Yanzu matarka ce baka ki fushi da ita, ta gama maka laifi, sai kai yaji ka tafi Sokoto ko ka tafi Zamfara ko ka tafi Abuja ko Lagos, ka dawo ta ce yana ka dawo kai da kace zaka wata gwara sai kwana 2 ai. Kaga daga ranar sai ka koma kai me? Eh, Ban ji ba. Sai a ƙara yin sabon kwanaki. Asharu tisin wa ishiru faqala faqila ya rasulullah inna ma madha 29, faqala asharu 29. Sai wata yana iya yin kwana 20 da nawa? Yana iya yin kwana 29. Akwai tambayin Malam Musa Gaza insha Allah, wanda to za mu shiga zihari. Allah ya tsare mu da zihari. Dama dai Bahaushe bai san shi ba, ba al'ada Bahaushe ba ne, Balarabe shi ya san shi. Za mu amsa ta daga baya insha Allah. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.